يا ربنا يا ذا الكرم، يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأب، من أجلنا كم يتعب.
Dura da irada wanda a bisa ikonsa ne ya ƙaddara saduwanmu da waɗannan fuskoki masu albarka a wannan waje mai albarka, fiyayyen bigire a doron ƙasa a wajen Allah subhanahu ta'ala shine masallaci. Allah Ubangiji ya ƙaddari haɗuwanmu a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, fiyayyen rana a mako gaba ɗaya, wanda shine mafi alkhairin yinin da rana ke ɓullowa a ciki, shine ranar Juma'a, fiyayyen kwanakin mako. A fiyayyen gini a doron ƙasa shine ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran azima. Allah yana cewa babu alkhairi ga mafiya yawan tarurruka da al'umma suke yi su haɗu saboda ganawa ko ni al'amari, sai taron da ya haɗa ɗayan abubuwa guda uku, ko duka uku ɗin, ko biyu daga cikinsu, ko ɗaya daga cikinsu. Illa man amara bi sadaqatin, taron da aka yi shi don haɗa sadaka da taimakawa musulunci da ɗaukaka addinin Allah, ko taron da aka yi shi ma'arufin akan wani aiki na alkhairi. Jama'a, ba mu da masallaci a wannan waje, ya za a yi mu samar da shi? Ba mu da makarantar islamiyya, za a yi mu samar da ita? Jama'a, mu gayyato wani ya zo ya faɗakar da mu, ya mana kaza. Duk wannan aka yi taro, aka yi mitin don yadda za a cimma wannan burin. Au islahin bainan nasi, ko taron da aka yi shi domin a sulhunta tsakanin mutane wanda ba sa jituwa da juna, ko anguwa ce da anguwa ba sa jituwa, ko matasan nan anguwan da wancan anguwar, ko makwabta da makwabta ne ba sa jituwa, aka yi taro domin a sulhunta su, a kawo maslaha a tsakaninsu. Waɗannan abubuwa guda uku Allah ya ce ko da an yi taron domin su ɗin, sai an tsarkake niyya. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah, wanda yi wannan domin neman yardan Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima, nan ne lada mai girma zai samu, inji Allah. To ina jin taron mu nan da izinin Allah wataƙila ya ɗauko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, ko kuma biyu ma daga cikinsu. To abinda ake buƙata, mu tsarkake niyya ɗin, mai magana ya tsarkake niyya ya nufi Allah da maganarsa, masu sauraro su ma su tsarkake niyya su nufi aiki da yin aiki da yin gyara ga abin da za a faɗa ɗin, matukan bai saba wa littafin Allah da sunnan manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahma wa haffathumul mala'ikatu wa dhakarahumullahu fi man indahu. Babu al'umman da za su haɗu a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, su ne masallatai, suna tattauna al'amuran addininsu, suna karanta ƙur'ani, suna karanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna karanta fiqh, suna ƙara wa juna ilimi yanda za a gyara alaƙa da Allah, yanda za a gyara tsaftace rayuwa, a tsaftace mu'amala, a tsaftace wajen nema, wajen samu, yanda za a tsira a nan duniya da gobe kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan al'umman ba za su gushe ba sai Allah ya turo mala'iku su zagaye wannan wajen domin kare su daga dukkan wani sharri da zai gindaya ko zai gilma ko zai zo ta wannan wajen. Mala'iku Allah zai turo, kun ga ba sojoji ba, ba mobile police ba, ba 'yan sanda ba, ba 'yan hisba ba, a'a, Allah ne da kansa zai turo 'yan sanda su tsare wannan wajen. Malamai suka ce mala'ikun za su tsare daga inda masallacin farkon shi har kusan sama ta ɗaya, babu ma wani sharri da zai wuce macen sama. Ba wai ma ya zo dab da masallacin ba, a'a, sama ma duk Allah zai kare duk inda masallacin yake. Sannan kuma har ila yau Allah Maɗaukakin sarki kuma zai yadda da su, rahama za ta lulluɓe wannan wajen, sannan natsuwa ta imani ta cika zukatan kowa, ka ji baka ƙaunan kowa sai Allah, baka tsoron kowa sai Allah.
Sannan Allah zai riƙa alfahari da waɗannan al'umman a can wajen mala'ikunsa fil mala'il a'ala, ya ce ku duba bayina, ku duba abin da suke, yana alfahari da su. To taruwa ne a ɗakin Allah yake ba da wannan wajen, wannan irin ladan da martaban. Shi ma ina jin kasancewanmu a nan, to shi ma Allah ya tabbatar mana da wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah ya sanya mana natsuwa, ya lulluɓe mu da rahama, sannan kuma ya yi alfahari da mu fil mala'il a'la. Yan uwana musulmi masu albarka, da farko dai bayan na gode wa Allah da yaba manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ina gode wa yan uwa yan kwamiti na wannan masallaci da suka ce a gayyato mu mu zo mu ɗan faɗi wani abu. Ba wai sabo ba ne wanda ba a taɓa ji ba, abu ne wanda malamai da dama suna bayani a kansa, suna magana a kansa. Akwai limamanmu na huɗu ba kullum suna taɓo waɗannan abubuwa, kuma alhamdulillahi an daɗe ana jin wa'azuzzukan nan. Ina miƙa godiya ga irin su Malam Nazifi da su Yunus da Yunus Abubakar da Shu'aibu Abdullahi wanda suka yi ta kai kawo sai an zo wannan wajen. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki duka ya yadda da mu gaba ɗaya, ya sa mu dace. To alhamdulillahi, farkon abin da zan taɓa masallaci ne na ɗakin Allah kuma yake cikin kasuwa. Wurare guda biyu ne masu karo da juna yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzo Allah ya ce babu gurbi, babu gini, babu waje da ya fi daraja a doron ƙasa, ya fi soyuwa a wajen Allah, Allah ya fi alfahari da shi irin masallaci. Babu waje da Allah ya fi ƙyama, baya son shi, yake ƙeman shi kuma irin kasuwa. To kun ga sai ga abubuwa guda biyu sun haɗu a waje ɗaya. Ga wajen da Allah ya fi so, saboda duk wanda ya shigo masallaci sai an ambaci Allah, ko ya yi nafila, ko ya yi hailala, ko ya yi tasbihi, ko ya yi karatun ƙur'ani, ko ya yi addu'a, ko ya nemi istighfari. Duk wanda kaga ya shigo masallaci imani ne ya ingizo shi ya shiga, kuma neman yardan Allah ne ya kawo shi. Yawanci galiban in ba masu irin taɓa takalma ko satan waya da makamantansu ba, innamal a'malu binniyat. Shi kuma kasuwa, dalilin da ya sa manzo Allah sallallahu ya faɗa, rantsuwa akan ƙarya, rantsuwa haka na saya alhalin ba haka ake saya ba, rantsuwa akan haka ake sayarwa alhalin ba haka ake sayarwa ba, rantsuwa da Allah da sunan Allah da wallahi tallahi haka na sayo shi alhali ba aka haka sayo shi ba, rantsuwa da sunan Allah akan mai kyau ne, original ne, ashe jabu ne, rantsuwa da sunan Allah ai Italy ne, made in Italy ne, ashe made in Ƙofar Wambai ne a nan Kano, ko kuma an yi shi a Enugu aka masa fenti, rantsuwa akan mai kyau ne ashe an kwaba da jabu, an kwaba da mara kyau, rantsuwa da Allah akan na cika maka mudu ashe an tawaye shi. Abubuwa da za ka samu daban, waje ne na cuɗanya da maza da mata. Yanzu da mata za su zo nan, za ka samu an keɓance musu wajensu daban, ba sa ma haɗuwa da maza, wajen alwalansu daban, wajen abin nan zamansu daban, an killace. Amma kasuwa babu wannan. Mutum yana zaune da mace gashi, ga mace gashi akan benci, gashi an keɓe, gashi abun nan, ana ta exchanging namban waya da matan mutane. Wani ka samu nan ake haɗa ya ina za mu haɗu, nan ake exchanging waya, nan ake exchanging address, ina za mu haɗu, ina abu na har shaiɗan ya rinjaya, kaga ana ta abin nan. Matattara ce dai wanda sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kare kuma ya nufe shi da rahama. Shi yasa manzo Allah sassar ce mafi kyamat waje a wajen Allah shine wannan wajen. To alhamdulillahi, tunda dai Allah ya haɗa mu a wajen, muna roƙo. Amma kasuwannin kuma dole annabi ya gina su ɗin, duk da ya ce ga yanda suke an gina su ɗin. Idan aka bi ƙa'idoji to sai su zamanto waje ne na neman yardan Allah, kuma Allah yarda da waje. Idan suka saba, abubuwan da ake tsoro ɗin suna aukuwa, to sai ya zamanto wuri ne na fusata Allah. Allah kuma yana cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Waɗu mutane su shafa wa kansu ruwa, su kiyaye kansu wajen barin fusata Allah. Duk mai fusata Allah ya zauna a cikin shiri cewa a kowane lokaci Allah yana iya sauko masa da musiba da wani bala'i da babu wanda zai iya ɗauke masa. To duka idan aka bi waɗannan ƙa'idodin, sai kaga Allah Ubangiji ya sanya wa kasuwancin na albarka. Kasuwannin nan da ciniki ɗin nan lalura ne wanda da shi ne Ɗan adam ke rayuwa, da shi ne yake samun natsuwa ya yi ibada, da shi ne yake samun ma ya sauke farali, da shi ne ma zai je umra, shi ne komai. Rayuwan ta zamanto lalura, dole sai an yi kasuwanci ɗin. Wa ahallallahu bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta mana cinikayya, ya haramta mana riba. To shi addinin Musulunci gaskiya addini ne wanda ya bambanta da sauran addinai. Tsarin addinin Musulunci ya bambanta da waɗansu tsare-tsare wanda ba na addinin Musulunci ba ta wajen menene? Ta wajen sauƙi. Addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne mai rangwame, kuma ya yadda ma kowane mutum ya nemi halaliyarsa, ya mallaki daga arzikin Allah subhanahu wa ta'ala. Arzikin Allah nan ba a takaita shi kan kowa ba. Allah ya ce kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Allah ce kowa mun bashi daga arzikinmu, yanda ake bawa mumini haka ake bawa kafiri, yanda ake bawa mai kadaita Allah mai tauhidi haka Allah yake bawa mai shirka, yanda ake bawa mace haka ake bawa namiji, yanda ake bawa babba haka ake bawa ƙarami. Ka samu mutum ƙarami, yaro ɗan shekara 10 ya zama to miloniya idan mahaifin shi ya rasu ya gada. To kowa muna bashi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka shi arzikin nan Allah Maɗaukakin sarki ya yadda a Musulunci kowa ya neme shi, kowa ya mallaki abun rayuwa, kowa ya mallaki, na'am. Kowa ya nemi abin nan da mutane jama'a su haɗu su nemi abu da ɗaiɗaikun mutane, shi ake kira kamfani, a yi tasarrufi. Addinin Musulunci ya yi fintinkau, ya tsere wa dukkan addinai wajen tsafta da tsarki da kuma yin menene, yin ƙarara a cikin mu'amala, babu ɓoye-ɓoye. Shi addinin Musuluncin nan, kamar yadda na ce, a bai taɓa yadda wa mabiyansa mumunai su riƙa, ya umurce su kullum su riƙa tsarkake wajen samunsu, su riƙa tsarkake wajen neman abincinsu, su riƙa tsarkake abun shansu. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin. Yace ya ku mutane gaba ɗaya ku ci abin da dukkan kuka tarar da shi a bayan ƙasa wanda na halatta muku. Kada ku yadda ku bi tafarkin shaiɗan da hudubobin shaiɗan da ruɗin shaiɗan. Shine a kawo maka wani tsari na kasuwanci a ce kawai cikin sati ɗaya za ka yi kuɗi, ka sa 1,000 kawai za ka samu 2,000, ka sa 100,000 cikin sati ɗaya za ka samu 200,000. Wala tattabi'u khutuwati shaitan. Kada ku yadda ku bi irin waɗannan kiraye-kiraye da tsare-tsare da hanyoyin irin na shaiɗan wanda za su sa ku ci halal haram bayan Allah ya ce ku ci halal. Ya ce kuma ya ku waɗanda kuka imani, can mutane aka kira gaba ɗaya, sai Allah ya zo ya ƙara keɓance kiran ga waɗanda suka yi imani cewa kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkakan abubuwan da ni Allah na azurta muku, na azurta ku da su. Mutum ya yi ƙoƙari ya tsabtace wajen abincinsa da abin shansa, domin shi kasuwanci wajen neman halal babu wanda ya kai mutum samun lada. Mutumin da yake yin gumi, yana yin gumi, ya fita da safe ya fita da rana wajen neman halal ɗinsa. Wannan yakan ɗaukaka darajar mutum, yakan kimanta mutum a ce yana da sana'a, yakan kimanta mutum a ce daga abar sana'arsa ne ya biya wa kansa ko ya yi kaza ko yake biyan bukatunsa. Wannan daraja ne da kima. Ya fi mutumin da kullum a zaune ba a san sana'ansa ba amma yana ci yana sha, za ka ga kullum akwai zargi. Ko ya zamantowa mutane kallun ala maulahu, nauyi akan mutane kawai, shi dai sai dai a bashi ko kuma a masa. Shi abincin nan da za a ci da abin shan nan da za a ci ko kuma wajen kasuwancin nan, Mutum ya yi tunani irin mu'amalan da yake yi, domin na farko da shi kake ci, shi kake ci, abin da kake samu a kasuwa, kasuwancin nan da kake yi shi ne abincinka. Ka ci, ka ciyar da 'ya'yanka, ka ciyar da iyalanka, ka ciyar da iyayenka. Sannan ka tuna da shi za ka haji, da shi za ka umra. Ka tuna da shi kake duk waɗansu hidimomi na azumin watan Ramadana in watan Ramadana ya zo. Da shi za a yi buɗe baki, da shi za a yi sahur, da shi za a yi ɗinki, da shi za a yi dukkan waɗansu hidimomi na sallah. Da abun kasuwancin nan naka kake yanka rago idan aka maka haihuwa, yanka ragon nan ibada ne. Da kuɗin kasuwancin nan kake yanka ragon layya idan layya ta zo, kuma layyan nan ibada ne. Da shi kake hadaya idan Allah ya kai ka Maka, ka yi tamattu'i ko kuma ka yi ƙirani. Da shi kake fidiya, da shi kake komai, shi kake ɗaukowa ka sa a masallaci, shi kake ɗaukowa ka gina makarantar islamiyya, da shi kake gina masallaci, da shi kake tona wa mutane rijiya na burtsatse su sha. Duk wani taimako da kake yi da wannan inda kake samu kuɗin da kake samu na kasuwanci. To ina a ce wannan wajen ba tsaftatacce ba ne, kai ka sani. Ta ya za a yi Allah ya karɓa mutum dukiyar da ya tara ta riba, ta tawaye mudu, sai da jabun abu, sai da abu mara kyau, wanda kuma ya san lallai lallai ga yanda yake samu, duk inda yake jefa kwaban nan yana gani Allah zai karɓa masa? Manzo Allah sallallahu alaihi ce inna Allah ta'ala tayyibun, Allah fa tsarkakakke ne, tsaftatacce ne, la yaqbalu illa tayyiban, baya taɓa karɓan abinda ka bayar domin shi in ba tsaftatacce bane kuma ba tsarkakakke bane. A samu ka yanka rago na haihuwan 'ya'yanka bai karɓu a wajen Allah ba. A samu ka ciyar da iyayenka ba tsaftataccen kwabo ba ne, kai ma ka sani. Ka musu tufa ba tsaftataccen tufafi ba ne. Ka yi wa iyalanka ba tsaftatacce ba ne. Ka je haji da shi a ce ba a karɓa ba. Ka tsaya a Arfa kana roƙon Allah a ce ba za a karɓa maka ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi, yayi wa'azi, thumma dhakara ar-rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samai ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu. Manzo Allah sallallahu ya ambaci ranan Arfa ne inda Allah yake karɓa wa dukkan wanda yake filin Arfa a ranan, inda a shaidan ke kaskanta saboda yawan gafara da Allah yake wa mutane. Wani ya yi shekara 30 a tarkon shaidan, shaidan yana gani ya gama da shi kawai, ba abin da ya rage mai sai dai ya mutu ya shiga wutan jahannama. Sai Allah ya masa ni'ima ya je Arfa, ya je aikin haji, sai ya ga kawai a rana ɗaya ya ɗaga hannu Allah ya gafarta masa. Shaidan ya ga aikin da ya shekara 30 ya sha wahala, yana gani ya kakkama mutane, ya sanya su a tarko sai wutan jahannama, a cikin rana ɗaya yini ɗaya Allah ya gafarta musu. Za ka ga yanda shaidan zai kaskanta a ranan, fuskan shi ta ɗaure ta turɓune. Amma duk da haka manzon Allah sallama cikin waɗannan mutane da ake wa ni'ima a wannan ranan sai ya ambaci wani mutum gashi nan shi matafiyi ne, sannan kuma ga gashin shi ya ci kuikuɗe duk ƙura jikin shi, alaman matafiyi ne. Sannan a ranan Arfa ya tsaya, shi ya ɗaga hannayensa sama yana roƙon Allah shi ma a masa kaza, a masa kaza, a gafarta masa. Annabi ya ce kash, wannan mutumin da kuka gani yake ɗaga hannu ɗin na ya roƙi Allah, abincinsa fa haram ne, abin shansa ta haram yake samu, tufar da yake sawa a jikinsa ma ta haramun ne, kai hasali ma an ciyar da shi da haram tun yana ƙarami, da haram ne ƙasusuwarsa suka girma, suka riƙa, ya ginu, ya girma, shi ma gashi yana ba waɗansu haram ɗin. Manzo Allah ce ta ya za a yi Allah ya karɓa ma wannan mutumin ma, ta ma ya za a yi? Bi ma'ana ba za a taɓa karɓa masa ba, saboda kawai loman haram ne abincinsa. To gara shi wannan da yawa wura ma Makka ma ya je, ballantana ma masu wura su tafi ƙasashen Turawa Wajen shaƙatawa da holewa da makamantansu. Amma mu duba birni irin Makka, a rana irin ta Arfa, a wata irin na Zulhijja, wata mai alfarma, kuma gashi a matafiyi, matafiyi da ya ɗaga hannu kawai ya yi addu'a an karɓa masa, ko ma ba haji za shi ba, ko Inugu za ka, ka ɗaga hannu in dai kai matafiyi ne, Allah yana karɓa maka. Duk a abubuwa na abubuwa da suke sa a karɓi addu'an mutum, duk wannan mutumin ya haɗa su. Gashi matafiyi, gashi kuma abin yana Arfa, gashi a watan Zulhijja, gashi a cikin haramin Allah, gashi a cikin Makka, gashi a yinin Arfa, gashi kuma ya ɗaga hannu sama, amma saboda loman haram da abin shan shi na haram ne da tufan da yake sawa, Annabi ya ce ba za a taɓa karɓa masa ba. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mutumin da zai tara dukiya na haram, na farko ba zai taɓa yi addu'a a amsa masa ba. Kamar yadda wannan da manzo Allah sallallahu alaihi mana bayaninsa Arfa ya je. Na biyu, ba zai taɓa gina masallaci a bashi lada ba, ko makaranta, ko yayi ayyukan alkhairi. Na uku kuma, ya mutu ya bari kuma ya zamanto masa lodi gobe kiyama. Ka rayu ba a karɓa maka addu'a, rayuwarka gaba ɗaya ba a karɓa maka addu'a, rayuwarka gaba ɗaya ba ka alkhairi a karɓa, ka gina wurare ga su nan yadda ake buƙata amma ba a karɓa maka. Sannan kuma ka mutu ka bar wannan dukiyar kuma ta zamanto maka lodi gobe kiyama. Wannan mutumin wace riba ya ci a rayuwarsa ta duniya? Wace riba ya samu? Duk rashin haƙuri da gajiyan haƙuri. To shi yasa ya ƴan uwana musulmi masu albarka, Allah ya halatta mana babu shakka a nemi dukiya ƙwarai da gaske, domin da ita ne hatta wata ibadar ma za ka yi ta kamar yadda na faɗa, sai da dukiya ɗin. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi, ya ce wani zamani tun lokacin sahabai yake faɗa musu, ya ce ya ati alan nasi zamanun, wani zamani zai zo wa mutane na neman kuɗi kawai, ba ruwansu da tantance yadda kwabon nan ke shigo musu, yake haram yake halal, halal kawai a wajen shi, halal a wajen shi abin da ya shiga hannu kawai, haram a wajen shi abin da bai shiga hannu ba kawai shine haram a wajen shi. Amma in har ya damƙe shi ya shiga hannu, to duk bala'i halal ne, duk bala'i halal ne. Shi yasa yawanci zaka ga misali masu sace kuɗin gwamnati ko masu wururu a samu abin nan, mafiya yawanci zaka ga talakawa in kana gutsura musu ba matsala, ba ku da matsala da su, saboda shi ba satan ba ne ta dame shi, ba ka gutsura mai. Ina fata an gane ko? In dai kana gutsurawa to kalau kuke da mutane, ba mai zakinka ba mai sukanka. Duk inda ka ji ana zage-zage wani sa'i, wani mugu kaza, ɓarayin gwamnati, da ana ɗan jefowa ana ɗan jefa shuru za ka ji. Rashin san mana ɗin ne yake ta da hayaniya, amma da ana san mana mun yi ittifaƙi wannan babu damuwa. Haka za ka tarar da makamantansu. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan lokacin zai zo wa al'umma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi masu albarka, babu shakka shi rayuwa wajen neman abin hannu, yin sana'a, neman na halal, al'amari ne wanda musulunci yana goyon bayan shi, kuma musulunci ya yi umarni da shi. Amma sai dai sai ya sanya dokoki da ƙa'idoji, ba a bar mutum kawai saki ba ƙaidi ba, an sanya dokoki. Sannan an tsara harkan kasuwanci akan ma'aunai na shari'a, na mizani, saboda komai zai shigo maka ya shigo maka ta hanyar tsaftatacciya, ta hanyar halal. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata wa bayinsa, ya yalwata wa bayinsa ƙofofin neman arzikin nan da yawa. Allah bai tsuke su ba. Wata ƙofa sai Allah ya ware waɗansu mutane ce ku ku bi ta wannan ƙofan, waɗansu Allah ya ware su bisa ikonsa da ƙuduransa ya ce ku ku bi ta wannan ƙofan, waɗansu ya ce ga ƙofan ku, waɗansu ya ce ga ƙofan ku. Da za ka tashi a ranan ka bi ta wata ƙofan da ba ita ba ne Allah dama ya ajiye ka a kai, sai ka ga baka samu kobo a ranan ba, sai ka ga ranan baka yi ciniki ba. Yanzu misali A samu ma'aikacin banki kawai ya shirya, ya ɗau abun nan ɗin shi, akwatin shi, zai je banki, babban abun nan manaja ne. Sai aka tare shi hanya, ina za ka? Ya ce, a zan je aikin banki ne. Sai aka ce, to yau kai mai yankan farcen nan ba shi almakashi, ba shi almakashi. Ya ba shi gaba ɗaya kayan yankan farcensa. Ya ce, kai ko mai yankan farce, karɓi akwatin shi ɗin nan, kai ka je banki yau ka zauna inda yake samu, kai kuma ku yi exchanging aiki yau, ka ga in akwai wanda zai ci abinci rana. Allah ne zai san kawai yatsun nawa mutum nawa zai yanka a ranar. Shi wannan mai aiki yanda ma zai riƙe almakashin ba zai ma iya ba, ba zai ma iya ba. To haka nan da za ka tare shushaina ko ka tare wannan mai sana'an, ka ce yau kai ka bashi naka, kai kuma ka karɓi na wannan, kai ka karɓi na wancan, kai ka karɓi na wancan. Kai mahaushi ne, eh, yau za a ga wata sa can an ɗaure ta kawai, a zo a same ka, kai aikinka menene? Kasuwa a nan sai da manja kake yi ko sai da abin a shinkafa ke a shago, a ce to maza maza malam kai ka je ka gasa, a je a dabaibaye ta, a yanka ta, a feɗe, maza a sassara, a fidda ƙasusuwa daban, kai da fata daban, tantakwashi daban, kayan ciki daban. Sai ka rasa yadda za ka biye ma wannan sa. A baka igiya ga ta dai ka ɗaure ta. Shi yasa Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Ni Allah ni nika rarraba wa mutane hanyoyin samun su, kowa da irin hanyar samun shi. Wani Allah ya bashi babban hanya, wani Allah ya bashi tsukakkiyar hanya, wani kuma Allah ya bashi nashi samun ta hanya mai sauƙi, wani kuma nashi samun ta hanya mai wahala. Wani sai ya tona rijiya, wani sai ya yi faskare, wani sai ya fasa dutse, wani kuma yana zaune kawai ma malam da shayi a gaban shi, da lemun kwalba, da fridge, da AC. In ma yana so a zuba mai ma shayi ma, ƙararrawa kawai zai danna, ya fi ƙarfin ya kira masinjan shi ma da sunan shi. Ƙararrawa zai danna ya zo ya zuba masa ya sha, amma kaga yana ɗaukan 500,000 a wata. Wancan kuma mai faskare da abun nan ga hannu ya yi kanta. Allah ce duk ni na rarraba muku wannan, kuma ni Allah alimun hakimun ne, na fi kowa sanin hakan, na fi kowa hikiman yin haka ɗin. Duk ran da mutum ya ƙi ya tsaya a inda Allah ya tsaye da shi, ya rena wajen, yana canja sana'a, to dole ya kidnapping, ko ya yi fashi, ko ya shiga 419, ko ya shiga wata sana'a ta yaudara. Tabbas ɗayan waɗannan abubuwa za su faru. Idan ya rena na Allah, to ka kwana biyu ka gani ya ce shi wannan bai masa ba, ya rena. To wata rana in kana zagayawa, in ka je ziyara prison, sai ka hango kansa a cikin waɗanda aka kulle. Ko in ka je gun 'yan sanda, sai ka ga kanshi a bayan kanta, saboda ya rena abin da Allah ya bashi. Shi yasa Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'dhin, lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna was'alullaha min fadlihi. Allah ce kada kowa ya riƙa burin sai ya zamantowa ne, sai ya yi irin nawa ne, sai ya mallaki abin da wani ya mallaka. Allah ya ce a'a, kowa ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. Idan kana son irin nawa ne, to ka roƙi Allah kawai daga falalansa ya maka. Ka roƙi Allah daga falalansa. To daga cikin dokokin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana a wajen a harkan kasuwanci, sai Allah ce ya ayyuhal lazina amanu. Na farko sai ya kira ka da sunan mumini, ya kai wanda kai imani da ni, ya kai bawa na mumini. Sai Allah ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku yadda ku riƙa cin dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar barna, illa an takuna tijaratan, sai ta hanyar kasuwanci, an taradin minkum, ta hanyar kana so yana so, wani gashi zan sayar ma, ina so na saya, ni kuma ina so na sayar maka. A bayyana dukkan aibubukan da wannan abu yake da shi in akwai aibi. Malamai suka ce gargaɗi da jan kunnen da Allah ya mana kada mu ci dukiyan mutane da barna ɗin nan ya haɗa dukkan wani kasuwanci na haram, dukkan wani abun sayarwa na haram. Wallahi azim, in dai ka cika mumini, kada ka yadda ka ba da gudunmawa. Abin da ka san haram ne, kada ka yi sana'an shi. Abin da ka san haram ne, kada ka sai da shi. Abin da ka san haram ne, kada ka ba da gudunmawa wajen yaɗuwansa. Ka yi haƙuri. Allah ba zai ce ka bar haram ba, ka bar haram ɗin kuma Allah ya tozarta ka, ya ƙasƙanta ka, ya wulaƙanta ka.
Allah yakan ɗaukaka bawansa ne mai masa biyayya. Kasu sukan batsa, kada in yadda in dai ni mumini ne na gaske a samu ina sai da fina-finan batsa. Duk al'umman da suka lalace ina da commission. Duk 'yar mutane da ta lalace ta hanyar abun nan kasussuka na batsa na tsiraici da ake sayarwa, kai kuɗin ne kawai ya dame ka, ka samu kuɗi kawai shi ya dame ka. Mutum ya kiyaye ranar da zai gamu da Allah. Iya adadin mutane da suka lalace, iya adadin 'ya'yan mutane da suka lalace, sai Allah ya yi muhasaba. Man sanna fin nasi sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna fin nasi sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha. Duk wanda ya yada wata barna yana da zunuban barnan da dukkan waɗanda suka lalace ko suka kalli wannan barnan ta abin nan ta dalilin shi. Kada mutum ya zamanto agent, ya zamanto mai gaba da guduma wajen yada barna. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu. Duk wanda suke so alfasha ta riƙa yaɗuwa a cikin mumunai, Allah ce Allah an ce su a nan duniya, tun daga nan duniya Allah tsine musu albarka. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Allah ce duk contribution da taimako da zaka yi da gudunmawa da zaka yi na rayuwanka, ka yi akan alal birri wat taqwa, akan da'a wa Allah da tsoron Allah. Amma wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kada mutum ya kuskura ya ba da gudunmawa wajen yada wata barna da ta'addanci a tsakanin al'umma, a tsakanin al'umma. Allah ya ce takan ka samu kuɗi da yawa a ciki. Qul la yastawi kathratul khabithi, ko la yastawi al-khabith wa tayyib. Dukiya mai yawa ta hanya kazamtacce ba za ta yi daidai da dukiya ɗan kaɗan da aka samu ta hanyar halal ba, ba za ta walau a'jabaka kathratul khabith. Ko da yawan dukiyan da aka tara ta hanyar barnan, gashi nan ka tara shi, masha Allah, ana ambatonka a ko'ina, bai da albarka. Kuma yadda Allah yake mu'amalantar mai tara haram, sai ka tara haram ɗin, ka tara haram ɗin, sai Allah ya barka ma malam, sai ka faɗaɗa gida, ka yi manya-manyan gidaje, ka yi gida, ka yi wannan ɓangaren iyalinka, can ga wancan ga ɓangarenta, can wancan ga ɓangarenta, dukiyan haram na shigowa, yaranka suna ƙasan waje, dukiya na shigowa, kana ƙara faɗaɗa buri. Ranan da Allah ya aje zai yaƙe ka, fushin Allah zai sauka a kanka, to sai ya riƙe abun. Ga waɗansu da za a musu aure yau babu, ga wajen samun ya ƙone, a'a an yi gobara, a'a yara da suke ƙasashen waje sun dawo, tanɗe-tanɗe da lashe-lashe da aka saba yau babu su, an saba ana tanɗe-tanɗe, yau duka Allah ya ɗauke shi, sai ya sa menene ka abun nan baza harkokinka kawai, ka rarrabe harkokinka can can, sai kawai abu ya ɗauke rana a tsaka. Akan tanɗe-tanɗen da yaranka suka saba, wasu kana ji kana gani sai sun bi maza don su samu wannan tanɗe-tanɗen. An saba musu da dukiyan haram. Wanda kuma yake samu ta hanya albarka ɗan kaɗan, sai Allah ya yaye masa rashin lafiya, ya yaye masa wani mugun jinya, ya yaye masa, ya shirya masa ‘ya'yansa, ya musu albarka, ya sanya wa ‘ya'yanka basira da fahimta da bajinta a makaranta, su yi wani bajinta sai ka ji ma gwamnati ta ce ta ɗauki nauyin wannan yaron har ya gama sakandare. Wa ya maka wannan? Allah ne. Amma wancan kuma sai Allah jarrabi mutum da jinya na yara ma malam, a ce wannan na fama da ciwon koda, wancan da kansa, wannan duk mako ana zuwa shika, wannan an je Indiya, wannan an dawo, an je Egypt, an je Alkahira, an je kaza, an je kaza, an je kaza. Haka za ka tarar. To saboda haka shi tara abu ta hanya mara kyau, yadda Allah yake karɓan shi kenan. Mutum ya kiyayi riba, mu'amala da riba, mutum ya kiyayi sata, mutum ya kiyayi rashawa, ya kiyayi algishu a wajen sayarwa. Akwai wani abin da ake kiran shi alghabnu, wanda musulunci ya hana. Alghaban, bai'ul ghaban shine tsakani da Allah wannan wayan ana sai da ita 10,000 ne. Sai ni da ban san harkan, ban san kuɗin ba, sai un zo ina taya ta, sai ka ce mun 20,000 ne. In ce dan Allah a sayar mun ita 10,000 ko 9,000, ana ciniki. Tsakani da Allah a 10,000 take kuma an ci riba. Sai wani sai ya zago ya ce, kai wannan wayan ne, kai ai wannan ko 30,000 aka sayar mun wallahi ta yi. Ya zo ya ƙara har ba kuɗin. Ya ce to kaji ma Ka ji da kunnen ka dai. Kawai sai ya wannan ya tafi. Ni da nake tunanin 10,000, a ce wani ya ce ko 30 aka sayar mai a guji zai saya, to ya ni tunani zai canja? A a a, to ina jin an sayar 15 ma, ai ina jin an mun adalci, ko ma 20, 30,000. To wannan shine alghaban. Mutum ya zo ya zura kuɗi ya tafi ya barka da wancan, ko kuma shi mai cinikin ya zira ya ce an taya 30 ma ban sayar ba, ga ta nan. To irin waɗannan duka abin da aka baka da wannan zira wanda kai, manzo Allah ya ce duka, Allah ya ce duka cin dukiyar mutane da barna ne, shine alghaban. Sannan kuma wal ghasbu, ƙwace, wa naqsul makayil, da tawaye mudu, da tampering da mudu. Ni ba ɗan kasuwa ne ba, amma waɗansu ɗan kasuwa in muna zaune da su suna faɗan yadda ake tawaye buhu na ashasha, a sa shi a omo, a tafasa shi, a tafasa ruwa, a sa omo, a sa buhun ya abun nan, sai kaga ya tsuke. Wanda da yake ba da mudu 10, sai kaga ya ba da mudu 9 ko 8. A yi ta cikawa, a yi ta cika, a ce wala buhu zai fashe fa, ya ce a ai an ce mu cika ma'auni ne. Ka riƙa ganin shi, masha Allah, wannan shagon shi na zaɓa. Ashe buhun nan an dafa shi da omo sosai ma mala yana rage mudu 2. To malam, yanda kake cika shi za a ɗinka? Ya ce to za a dai gwada. Haka za ka tarar yanda za a ɗan sa galan manja su mai duk waɗannan abubuwa kun san su. Babban abin da muke so mutum ya tsarkake. Manzo Allah sallallahu ce wallahi mutum ba zai taɓa barin abu ta hanyar haram. Wannan abun kana son shi, ba abin da kake so a duniya irin ka mallaki wannan wayan, sai ga ta nan ta zo maka cikin sauƙi ta hanya mara kyau, sai ka ji tsoron Allah ka batta. Manzo Allah yana ce wallahi kana fita ta wannan kofan, sai Allah ya baka shi ta can ta hanyar halal. Kawai wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ya tsoraci Allah ya bar abu, sai Allah ya sanya masa mafita. Kuma wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, ya azurta shi ta yanda baya tsammani, baya zaton zai samu abun. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Wanda ya tsoraci Allah zai sauƙaƙa masa al'amuransa. Wannan shine mutum ya kiyayi a canjawa abu inda aka ƙera shi. Yanzu abu a sai a yi shi a Najeriya, sai ka ga an je an canja, an ɗan manna masa wani label, a nuna a Italy aka yi, na a Italy aka yi ko a US ko abin nan, yanda wancan zai saye shi a gurguje, alhalin ba nan aka yi ba. Na'am, za a ba da wannan? An cire? Imani da Allah, kada ku yadda ku riƙa cin dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar barna da zalunci, sai dai ta hanyar kasuwanci. Na saya, na sayar, na saya. Cikin hanyoyin cin dukiyar mutane da na tsaya a kan shi shine mutum ya bayyana kayan sayarwan shi yadda yake haƙiƙani tsakani da Allah. Kada ka yadda a yi abu a nan a Najeriya a zo a canja musu sticker, a canja musu label, a sanya musu wannan abun a Italy aka yi shi, a 'yan ƙasan waje ne ko a Germany ne ko abin nan, alhali a nan Najeriya aka yi fenti, saboda kana ganin ba za a saya ba sai ka sa abin nan na waje. Mutum arziki yana hannun Allah subhanahu wata'ala. Ka bayyana wa mutane gaskiyan al'amuranka yadda kake sayarwa. Kar mutum ya kuskura ya ga lalle kayan da yake sayarwa ya expire, lokacin shi ya wuce, ya ƙure, sai ya ɗauko ya zo ya yi renewing, ya je a buga masa sticker, a buga masa label ko a buga masa stamp, sannan a nuna wannan abun zai expiring ma a 2021, nan da shekara 2, alhalin kuma ya yi expiring. Wannan abun cutarwa ne, guba ne ga mutum idan ya ci, amma mutum ya zo ya canja masa kwanan wata, ya nuna ma sai nan ma da shekara 2 zai expiring, bi ma'ana zai ƙare. Kada mutum ya yadda ya wannan. Manzo Allah ce man ghashana falaysa minna. Wallahi wanda ya ha'ince mu, wanda ya yaudare mu, baya tare da mu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce me manzon Allah yake nufi da cewa man ghashana falaysa minna, wanda ya ha'ince mu, Ya, wato mu musulmi kenan, wanda ya ha'inci al'ummata ni Muhammadu, to baya tare da mu. Malamai suka ce wace irin tarayya manzo Allah yake nufi? Bi ma'ana takan iyo falaysa minna fil janna, baya tare da mu a aljanna. Malamai suka ce zai iya ɗauka wannan fassara, baya tare da mu a musulunci, bi ma'ana yin wannan abun ya fidda mutum musulunci. Baya tare da mu a sunna, kai ba ahlu sunna ba ne, mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mabiyin tafarkin shaidan ne. Saboda haka falaisa minna ɗin nan yana iya faɗuwa, yana iya ba da kowace irin fasara. Baya tare da mu a gobe kiyama cikin aljanna, baya tare da mu a cikin addinin musulunci, baya tare da mu a cikin sunnata. Mutum ya kiyaye wannan. Sannan akwai abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cikin cin dukiyar mutane da barna, shine abin da ake as-samsara da as-samasira. As-samsara shine dillanci. Dillanci shine mutanen ƙauye idan za su kawo kayayyaki su sayar a kasuwa, sai a yi group a ce ba za a taɓa barin su su sai da shi direct ga mutane a kasuwan, su ma su zo su kasa a kasuwa ba, sai a yi group a ce sai ta hannun waɗansu dillalai. Dole mutumin ƙauye in ya kawo kayan shi kawai ya bama wannan ko ya bama wance wannan gama, za a yi group a dunkule a ce dole sai ta hannunsu. Su kuma su ne za su isar wa 'yan kasuwan. Wanda ya kawo kayan shi ya isar wa 'yan kasuwa, sai a hana shi direct contact, saduwa da 'yan kasuwan, sai waɗansu in between, waɗansu mutane a tsakani sai su shiga su ce dole su ne dillalai, kayan 'yan kasuwan nan dole sai ta hannunsu zai biyo. Su kuma su ne za su isarwa mutane. Su mutanen ƙauye yadda suke mutane ne masu sauƙi, sun noma abunsu cikin sauƙi, sun ga 'yan riban da suka samu, za su samu 'yan riba mai sauƙi, sun zo a sayar a kasuwa, jama'a su samu walwala, su samu abin nan. Amma su waɗannan intermediary wanda suke tsakani ɗin nan dillalai, sai su tare su tattara su ce je ka za mu biya ka kuɗinka, wannan kayayyakin da ka kawo nawa nawa ne kaza. Idan ya faɗa shi kuma sai ya ɗora sai ya ce ya saye su, amma bai biya shi kuɗin a lokacin ba. Ya yi cinikin iska, ya sayi abin da bai da kuɗi, sai shi kuma ya je ya ninninka shi ga hannun waɗanda su kuma za su saya na gari. Abin da za a same shi misali a 500 sai kaga ya tashi a 2,000, sai ya zo ya fidda wancan, a ce wai riba waje ne ko riba ciki ne da makamantansu, za ka samu duka irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya hana shi. Ku bar mutanen nan in suka kawo direct su sayarwa mutane cikin sauƙin da suke tsammani, kar waɗansu su shiga su kuma don su tsananta. Manzo Allah ya haramta irin wannan, ya haramta irin wannan. Akwai talaqqin rukban. Talaqqin rukban shine idan mutanen ƙauye za su kawo kayayyaki su sayar a kasuwa, sai a je a tare su can wajen gari, a tare su ta tollgate, a tare su ta can, sai a ce ku sauke kayan duka nawa mun saye shi, mun sai a ƙi hana su, a hana su zuwa shigowan kasuwan su sayar direct. Waɗannan sun kawo kasuwan amma an kange su daga mutane, waɗannan sai su karɓa. Wancan kuma wajen gari za a je a tare su, sai a yi cinikin kayan duka a ce mun saye su kawai, mun saye su a kaza, mun saye su, ina kuɗin? Su ma sai sun zo sun sayar. An yi ciniki biyu a abin nan a lokaci ɗaya. In ka saya ka biya su, amma ka ce ka saya na abun nan, ka kulla ciniki da su, at the same time kai ma ka zo ka kulla da waɗansu, to kaga an yi ciniki guda biyu ba a warware ɗaya ba. Manzo Allah sallallahu ya hana talaqi rukban, a fita a tare yan kasuwa a ƙauye saboda kar su san sirrin kasuwa, sai a je a saya. Su kuma idan suka zo sai kawai su sa kuɗin yadda suke so. Wannan aklu amwalin nasi bil baɗil, cin kayan mutane ne cikin barna in ji Allah, saboda cin bulus ne wannan, wanda ya wahala can ya yi gumi ya abin nan, Kai ka zo kai ka makale, ka zo ka sai da kayan kusan abin da ya fi ka da shi kaɗan ne, shi da ya sha wahala, ya yi gumi, ya nome, ya cashe, ya girbe, sannan ya wahala ya ɗauko mota ya kawo, sai ka tare shi kawai ka hana shi shiga kasuwa. Manzo Allah salsala ya haramta irin wannan cinikin. Ya haramta irin wannan cinikin. Mutum ya yi hattara. Sannan akwai abin da ake yi, ga shagona, ga na ɗan uwana, ga na ɗan uwana, shaguna muna sai da abubuwa iri ɗaya. Ɗan kasuwa ya zo wajena yana son wannan, ni bani da shi. 2,000 nike, 2,000 ake sai da shi. Sai in ce maka bari in je shago in ka maka, yana store. Sai in gudu he in je in karɓo shi a hannun ɗan uwa can wanda yake dab da ni a shago. Sai in ka mai, ni he in ce 3,000 ne. Daga nan zuwa shagon na har na yagi 1,000 a hannun shi. Kawai wani bani da shi, je ka shago, ga makwabcina, ga makwabcina can, ka je can. Amma mutum sai ya ƙi, sai ya je ya karɓa. Duk irin wannan cin dukiyar mutane ne da barna. Na farko kayi ƙarya kace yana sto. Na farko kayi ƙarya kace yana nan a abin nan, ba a fasa kwalin ba, bari a je a fasa. Alhalin gun ɗan uwanka ka je ka karɓa. Daga nan zuwa nan shago kai har ka ɗora ma wannan 1,000 a kai. Mota ka hau? Keke NAPEP ka hau? To don me ya taka kawai ya je shago sai da ka ci 1,000 a hannun shi? Wannan al'amarin babu kyau, haram ne, haram ne. Akwai bai ul'ina. Shi kuma bai ul'inati shine ka sayarwa mutum abubuwa ga sunan 5,000 5,000 ga shi nan, sai ka sayar masa da bashi. Da ya karɓa a matsayin bashi, kun yi ranan bayan kwana 5 zai biya 5,000 5,000 abubuwan, bayan kwana 5 zai biya. Shi kenan kafin kwana 5 ya cika, sai ka zo he ka ce masa, wane e, waɗannan abubuwa da na baka a 5,000 5,000, mu yi cinikinsu, ina son su. Kuma tun lokacin biyan bashin bai yi ba, tun kwanakin da kuka ajiye bai yi ba, sai ka je ka zaga bayan ka sayar mai da su 5,000 5,000, sai ka zaga, sai ka je kai ciniki da su, kai ciniki da shi. Sai ka ce masa, to gaskiya kai yanzu kana buƙatan waɗannan abubuwan. Bayan ka sayar masa da 5,000 5,000, shi kenan sai ka sa yanzu sai ka saye su ƙasa da haka, sai ka saye su ƙasa da haka, shi kenan sai ka dawo da su, sai ka dawo da su wajenka. Riba nawa nawa ka ci? Ka saye su 4,000. Kaga bi ma'ana kaman ka kai su hannun shi, sai ka dawo da su kuma hannunka da riban 1,000 a kai, ba tare da shi ya saya ko lokacin biyan bashin yayi ba. Shi ake kira bai'ul inati, bai'ul ina. Subhanallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana dukkan waɗannan abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna albarkan da ake samu a kasuwanci. Manzon Allah addu'a ta musamman yayi. Yanzu ko kai ne mahaifinka ya zaunar da kai, ya maka wata addu'a, ya roƙan ma Allah albarka, Allah ya maka albarka, ya ɗaga hannu. Ya kake jinka, ya kake jin wannan addu'an na mahaifinka ne? Za ka samu kana da natsuwa, kuma za ka ji a zuciyanka insha Allahu ba za ka taɓe ba. Addu'an mahaifinka ɗin nan ai albarkacin shi dama kake nema. To ina ga in annabi ne ya kalle ka ya maka addu'a, annabin Allah, wanda shi garanti ne ma, ba a abun nan, ba a mamai da addu'an shi. Annabi sallallahu alaihi ce, rahimallahu ra'an, Allah ya nuna jin kai da tausayi da albarka ga dukkan ɗan kasuwan da in ya tashi saro kaya zai saro su cikin sauƙi. Idan ya zo sayarwa ‘yan uwan shi musulmi, ya sayar musu kuma cikin sauƙi. Allah ya ma wannan bawan nawa, bawan Allah nan rahama da albarka a rayuwarsa, a dukiyansa. Manzo Allah ne ya tofa wannan. Ba a ce waye ko waye ko wane ne ko banda ni, a matukan ka fada cikin ɗan kasuwan mai sayowa cikin sauƙi ya sayar cikin sauƙi, ka fada cikin wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sayo cikin sauƙi, ya zo ya sayarwa mutane cikin sauƙi.
Akwai Dr. Alhassan Sa'id, Allah Ubangiji ya gafarta masa, jikan shi na Jos wanda ya rasu. Lecture ta ƙarshe da ya zo ya mana Almanar, sai ce mana akwai waɗansu mutum biyu a Jos wanda suke sai da tumatir. Dukkansu kwandunansu suke kasawa. Wannan da ya zo kawai cikin sauƙi yake sayarwa kawai. Da yawa haka ya sayar 200, 100, 200, 100, sai kaga kawai kwandon shi ya gama da kwando ɗaya. Na wannan kuma wanda suka sa buri kwando yana zaune. Sai ya sai da nashi duka, na wannan makwabcinsu suna zaune. Da yaro ya fito daga cikin gida zaka ji mata, "Ki je gun Baba Ibrahim fa, ki je gun Baba Ibrahim." Idan aka zo layi daga can har nan, sayarwa kawai, sayarwa ke, sai ya sayar, sai ya daɗa lodo ya sayar, ya sayo sau uku ya gama sayarwa, wannan bai gama sai da nashi ba. Ɗan kaɗan da yake bi ɗin, ɗan kaɗan da yake bi ɗin, sai ka samu ya sayar har sau nawa, ya ci riba fiye da wannan. Manzo Allah sallallahu ya ba da labarin wani mutum ɗan kasuwa ne za a tada shi gobe kiyama. Ɗan kasuwan nan ba a taɓa, ba a taɓa, ba a taɓa samun inda ya aikata aikin alheri ba wanda zai sa shi aljanna. A kira shi a gaban Allah, a nuna masa aika aikan shi, ya ce ya Allah, na halaka, babu komai ai, ba abin da na yi ai. Ya ce to amma akwai wata ɗabi'a da kake da ita, bari mu nuna maka ita. Sai Allah ya nuna masa cewa mutumin nan ɗan kasuwa ne, attajiri ne ƙwarai da gaske, yakan ba da basussuka, yakan ba wa 'yan ƙananan kasuwa wanda ake ba su suna sari, suna sari su sayar su kawo kuɗi. Shi wannan attajirin yakan tura yaransa da list ɗin sunayen da yake bin bashi da wanda ya ba su dai na ƙananan abin nan za su je su da shi. Ce ku je ku duba wane da wane da wane da wane, wannan watan ne lokacin biyan su yayi, ku je ku bi su ku karɓo mun kuɗaɗe na, yan ƙananan kasuwa da na ba su abin nan duk ku je ku karɓo mun. Ya je da list ya ce duk wanda kuka je kuka tarar tsakani da Allah bai da halin biya, ba yaudara ba ne, ba ha'inci ba ne, ba dabara ba ne, ku soke sunan shi na yafe masa. Ku soke sunan shi na yafe masa. Wanda kuma yana da halin biya ku karɓo mun haƙƙina. Wannan ita ce ɗabi'arsa kawai, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kalli wannan aiki ya sanya shi aljanna. Shi yasa manzo Allah ya ce mafi yawan abin da ke kai mutum aljanna shine mai kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u ai alaƙanka da ƴan uwanka mutane ne shi yake sa ka a sallalle wannan yana da hali. Ai alaƙarka da Allah subhanahu, ai sallah kawai kake yi, tashi kake yi da daddare ka yi sallah ko ka wuni da azumi, wa ya san wannan? Amma alaƙanka da mutane shine ke ba da shaida wani na Allah ne, wani na kirki ne. Kamar yadda manzo Allah sallallahu ya ruwaito hadisi, aka ruwaito hadisi da gare shi, wata rana yana zaune da sahabansa sai aka wuce da gawa, sai aka yaba wa gawan, aka yaba mata mutumin kirki, mutumin Allah ya tafi, Allah sarki, Allah sarki. Manzo Allah ce ta wajaba. Ba a daɗe ba aka wuce da wata gawar a take, aka kushe ta, aka abin nan, aka munana ta, aka ce an rabu da ƙaya, yanzu mun huta, yanzu za a yi walwala, an huta za a yi walwala. Sai manzo Allah ya ce ita ma ta wajaba. Sayyidina Umar yana jin kalman wanda aka yaba da wanda aka kushe ɗin duka kalma ɗaya manzo Allah ya furta musu. Sai manzo Allah ya ce to ya Rasulullahi, wannan an yaba ka ce wajabat, wancan an kushe ta kace wajabat, me kake nufi da kalmar wajabat ɗin nan? Ya ce wanda kuka yaba mata aljanna ne ta wajaba a gare ta, wanda kuka kushe ta ɗin nan kuka nuna halayenta na banza wuta ta wajaba a kanta. Ya ce ai ku mu ne, ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Yanda ka ba da shaida musulmai suka haɗu suka ba da shaida akan mutum, manzo Allah ce wallahi haka yake a wajen Allah. Bayan da za a yi musulman anguwa su haɗu da dattawansu da dukkan musulmai su ce wani mara kirki ne, a samu dukkan su ƙazafi suka masa, ƙarya suka masa. Ko kuma su ce mutum na kirki ne, a samu duka ƙarya suke yi. Duk abin da mutum yake, wallahi wallahi wata rana sai an zo ana bayanin ka. Yanzu kai ka zo kana neman aure, wata rana a ce to wani ne ya zo da Allah, tunda a nan anguwan yake ya zo neman aure ne, muna so a baya a gaya mana ya yake. Sai ka yi mamaki yanda tarihi zai rubuta, zai bayanin kanka. Shiru da kake gani kana abu kaman baki ne ko ba na kirki ba ne. Ba yanda za a yi ka rayu a cikin musulmi ba ka sallah a ce kana sallah, a ce babu wanda zai ba da shaida a kai. Dole sai an samu masu ba da shaida. Saboda haka Ita asalin manzon addinin musulunci addinin rahama ne. Asalin manzon addinin manzo ne na rahama. Al'umma ma al'umma ce ta me? Ta rahama. Al'umma wanda za a yi koyi da ita, domin Allah ya ce al'umma annabi sallallahu su ne fiyayyun al'umma. Kuntu khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Yace ku ne fiyayyun al'umma tun al'umman da aka yi daga zamanin annabi Adam har zamanin annabi Isa, shine dab da annabi. Yace al'umman nan ta annabi su ne fiyayyun al'umma. Me yasa suka fi sauran? Yace suna hana barna. Duk inda al'umman annabi suka ga barna suna hanawa, sai kaji an maka wa'azi, kuma suna umarni da kyakkyawan aiki, kuma suna ƙara imani da Allah. Sai Allah ya goranta ma Yahudawa da Kiristoci, ya ce walau amana Ahlul kitabi, da Yahudawa da Kiristoci sun yi imani irin na musulmai da mumunai, su riƙa umarni da kyakkyawan aiki, suna hana mummunan aiki iri yadda musulmai suke yi, lakana khairan lahum, da ya zamanto musu alkhairi. Walakin kafaru, sai suka kafurci. Shi yasa Allah ya tsine wa Yahuda, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Allah ya tsine wa banu Isra'ila Yahudawa a harcen annabawa biyu, harcen annabi Isa da harcen kuma wane ne? Annabi Dawud. Saboda yawan saba wa Allah da suke yi kuma suna ta'addanci. Daga ciki la yatanahawna an munkarin, ba sa taɓa hana barna idan suka ganta. To al'umman da tafi kowace ɗaukaka, wanda ake hanganta a sama ana koyi da ita, sai a samu nan ta'asa yake, nan barna yake. To su yanzu ya suka koma kenan? Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ta Allah masa rahama ya ce wallahi galibin musulmai imma suna tare da sifan Yahudawa, imma suna tare da sifan Kiristoci. Me yasa Yahudawa? Ya ce dalilin da yasa Allah ya yi fushi ga Yahudawa, ga magdubi alaihim, ya tabbatar da fushinsa a kansu, shine sun san ilimi, sun san suna da sani, amma sun me? Sun take sani. So duk musulmin da ya san kaza haram ne, kaza ba kyau, ya take yana aikata saɓanin haka, dole shi ma yana cikin magdubi alaihim, ya ɗau sifan Yahudawa. Sannan su wane ne addallun, batattun da kullum muna roƙon Allah a sallah ya shiryar da mu tafarkin madaidaici, banda tafarkin Yahudawa da batattu? Su waye batattu? Yace Kiristoci. Me yasa Allah kira su batattu? Suna bauta wa Allah a daka, su ba sa neman ilimi. In pastor ya ce su yi nan, sun yi kawai, an gama. To duk abin da musulmi zai a bisa jahilci baya tsaya ya nemi ilimin, to babu shakka ya ɗauki sifan Kiristoci a nan. Su waye masu tsira? Masu sani kuma suka aiwatar da sanin, to su ne ala siratin mustaqim, su ne akan tafarki madaidaici. A takaicen taƙaice ya an wana musulmi masu albarka, hadisi na ƙarshe, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wani hadisi mai tsoratarwa, ya ce innal tujjara yub'ath bi dokokin Allah a ciki, wa sadaka, kuma yayi gaskiya a harkokinsa. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa wannan kasuwan albarka, ya ƙara ninninka alkhairai alkhairai da albarka ta ko'ina. Allah yi wa 'yan kasuwa albarka, Allah yi wa dukkan kayan sana'o'inku albarka. Allah Ubangiji ya tsabtace muku, ya tsabtace mana dukkan abin da muke nema. Allah ya kawo mana shi ta hanya tsabtatacciya. Allah ya azarta mu duk abin da za mu ɗauko a baki mu ci ko mu sha ko mu ba ma waɗansu ko mu sa a wuraren ibada. Allah Ubangiji ya tsabtace mana shi. Allah Ubangiji ya wa rayuwa albarka gaba ɗaya. Allah kare dukkan sharri na fitina, na annoba, na asara, na gobara gaba ɗaya. Mun san an shiga wani yanayi kwanaki na watanni da dama na corona, wanda shaguna babu shakka an kulle su wajen wata 8. Abubuwa sun lalace, abubuwa sun riɓe, an yi asaran abubuwa da yawa. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan asaran da aka yi taki ne, alkhairi ne. Wannan haka rayuwa take. Wani manomi zai yi noma, ka je ka samu duk gonan ta mutu. Bayan ya sa taki ya yi menene, Allah ya aiko ƙwari da tsutsa masu cin hatsi, dukka ga gona ta ƙone. Wannan al'amari ne na Allah.
Takan shafi manoma, takan shafi 'yan kasuwa, takan shafi masu kiwo. Idan ka je wajen masu kiwo, Allah ya jarrabi dabbobi da boru, akwai boru, akwai boru, akwai wani abu nan duka wanda kaji suna kamuwa da shi, tumaki a ƙauyuka suna kamuwa da shi, kaga su yi ta mutuwa da makamantansu. Jarabawa ce ta Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin wanda suka karɓi wannan jarabawa daga Allah ne, kuma daga Allah kayan suke, shi ya karɓa, to Allah ya maimaito, ya maido tu, Allah ya ninninka, Allah ya yi albarka, Allah ya tsare mu da tsarewansa, Allah ya sa duk abin da ake samu ya tafi akan tafarki madaidaici. Ina godiya da wannan karramawa da aka mun na halarta wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda nake gaya malam kwanaki, ni tun da Allah halicci ni ban taɓa taka kasuwan Abubakar Gumi ba, da duk wata kasuwa ko Ceceniya ko kasuwan bacci ko abin nan. Yau Allah ya kaddara da na tashi zuwa sai na zo cikin masallacin kasuwa. To Allah Ubangiji ya yi albarka. Wannan kyautata zato da aka yi ɗin nan, to Allah ya yafe ko abin da ba ku sani ba, domin tsakanin bawa da Allahnsa ne. Allah ya yafe abin da ba ku sani ba. Allah ya sa yadda aka kyautata zaton haka ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya wa rayuwa albarka da iyalai da zuri'a, ya jikan iyaye gaba ɗaya. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.